Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin sira wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗinmu mai tarin albarka, wanda aka fi sani da suna Karatun Zaure TV a YouTube. A kusa da ni akwai fitaccen malaminmu mai suna Malam Muhammadu Sanusi, wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatun littattafai na addinin Musulunci. Kafin malam ya fara karatu, zai buɗe mana wannan karatu da addu'a kamar haka. Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 32، درسي na 32.
Na'am.
Maralin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahir hudabihi. Bada'a maralin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi awahir safar من السنة 11 من الهجرة.
Na'am. Na'am.
ولما اشتد به المرل استأذن أزواجه أن يمرل في بيت عائشة، فأذن له. ولما تعذر عليه الخروج إلى الصلاة قال: مروا أبو بكر فليصلي بالناس.
Na'am.
آخر هدبة للرسول. لما سمعت الأنصار باشتداد مرله اجتمعوا بالمسجد، فعلم النبي صلى الله عليه وسلم باجتماعهم وشفقتهم، فخرج عليهم معصوب الرأس يهد برجليه متكئا على علي والفضل والعباس أمامهم.
Na'am.
حتى جلس في أسفل مرقاة المنبر.
Na'am.
ثم هدب في الناس هدبة منها قوله: أيها الناس، بلغني أنكم تخافون من موت نبيكم، هل ولد نبي قبلي في من بعث الله فأخلد فيكم؟ ألا إن لاحق بربي وإنكم لاحقون بي، فأوصيكم بالمهاجرين الأولين خيرا، وأوصى الخليفة بعد الأنصار بعده بالأنصار خيرا، وأن يقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم.
Na'am. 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 Na'am.
Wato marar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ciwon rashin lafiya Annabi tsaya da amincin Allah sabbata a gare shi, wa ahir hudubatin hudubi, a ƙarshen huduban shi. Bada a maralin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya fara rashin lafiya fi awahiri safari min sanatil hadi asharata.
Na'am.
A farkon shekara 11 na daga safar.
Na'am.
Min alhijrati, na daga hijira. Walamma ishtadda biyil maralu, lokacin da rashin lafiya Annabi ya tsananta, ista'azana azwajuhu, sai ya umarci matayen shi an yumrala fi baiti Aisha, ta yi jinya ɗakin Aisha. Ta'azzana lahu, sai suka izini a gare shi. Walamma ta'azzara alaihi alhuruj, lokacin da fita ya wuyata a gare shi, ila salatu, zuwa sallah, qala marru Ababakar, ya ce ku umarci Abubakar, falli salli bin nasi, ya sallah ga mutane. Ahir hudubati lirrasul, a ƙarshen huduban Annabi. Lamma sami'atul ansar, lokacin da mutanen Madina suka san bishtidadi marali, tsanantan rashin lafiyan shi, ijtama'u bil masjidi, sun haɗa a masallaci. Fa aliman Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsaya da amince Allah sabbata a gare shi ya sanar da su bijtima'ihim, da haɗuwansu, wa shafaqatihim, da tausayinsu. Fa haraja alaihim ma'asubar ra'as, ya fito a gare su yana mai sunkuye da kai, ya huɗu bi rijlaihi, yana jan kafan shi, muttaki an yana shingide, ala Aliyu, a bisa Aliyu, wal Falali, da Falali, wal Abbasu amamahum, da Abbas yana gabansu. Hatta jalas, har ya zauna, fi asfali mirqatil minbari, a ƙasan gefen minbari. Sun mahaɗaba fin nasu, sannan yamma mutane huɗuba, hudubatan min ha ƙauluhu, huɗuba daga gare ta faɗin Allah, faɗin shi: ayyuhan nasu, ya ku mutane, balagani annakum.
Na isar muku da saƙo. Tahafuna min mauti nabiyikum, kuna tsoron mutuwan annabinku. Hal walida nabiyyi qabli, shin akwai wani annabi da ya wanzu kafin ni? Fi man ba'asallahu, cikin wanda Allah ya aiko. Fa uhallida fikum, ni ne zan wanzu a gare ku. Ala, ku saurara, inna lahiqun bi rabbi, cewa ni mai haɗuwa ne da ubangiji na. Wa innakum layiquna bi, ku kuma masu haɗuwa ne da ni. Fa usikum bil muhajirin al awwalina hayran, ina muku wasici da masu hijira na farko wanda suka fi ku alheri.
Na'am.
Wa ausal halifata, ina muku wasibci da halifantaka ba'da bayan shi, bil ansar, ga mutanen Madina, hayran, sun fi ku alheri.
Na'am.
Wa an yuqbala min muhsinihim, da ku karɓa daga kyawawan ayyukansu, wato kyawawan kyautatawansu kenan.
Na'am.
Wa yatajawaza an musinihim, ku ƙetare daga munanan ayyukansu.
Na'am. Allahu akbar.
A darasi salisu wa salasuna, darasi na 33, wafatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, wafatin annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Tuwaffa sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata, tuwaffa sallallahu alaihi wasallam yawmal isnaini, ya yi wafati ranar litini, asani ashara min rabi'il awwal, 12 ga watan rabi'ul awwal, fi sanatil hadiyata ashara, cikin shekara 11. Walau min al'umri 63, yana da shekara 63 sanata.
Na'am.
Fadayisha sahabata, sai sahabbai suka ɗimauce. Wasala Umaru saifahu, sai Umar ya fito da takobin shi. Wata wa'ada, yana kai kome, man ya ƙulu mata rasulillah, wanda ya cike cewa annabi ya mutu. Wa kana Abubakar ga'iba, Abubakar ya kasance ya tafiya fi awalil madinati, a wajen Madina. Falan ma ja a lokacin da ya dawo, da hala ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Waƙa shafa an wajahihi, sai ya yaya wuskan shi. Faqabbalahu wa baka, ya sumbance shi yana kuka.
Allahu akbar.
Summa haraja ala nas, sannan ya fito bisa mutane. Ƙala, ya ce, ala, ku saurara, man kana abudu Muhammada fa inna Muhammadan qad mata. Wanda ya kasance yana bautan annabi Muhammadu, to hakika annabi Muhammad yayi wafati.
Assalamu alaikum, alaga ta malam. A karatunka na ɗan ji ka ce wanda ya bautan annabi Muhammadu, to me kake nufi a wannan guri kenan, duk masu saurare su fahimci abin da kake nufi?
To a zamanin annabawa wasu suna bautan annabi Muhammadu. To ka ga Allah bai ce a bauta mishi ba, ya ce ne a yi biyayya da shi. Abinda Allah ya ce ma annabi, shi kuma annabi ya zo ya isar da saƙo, to kamata ya yi umarni da abin da ya ce.
Na'am, wata ina fahimci malam dai a nan kana bayanin ba maganan bauta kake yi ba na da a bauta mishi. Yawa, watan abu umarnin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ma da al'umma da shi a matsayin shari'a kenan. Na'am.
Wa man kana abdillah ne kasance yana bauta ma Allah, fa inna Allah hayyin la yamutu, cewa Allah raye ne bai mutuwa. Summa tala qawluhu ta'ala, sannan ya ci gaba da faɗan Allah madaukakin sarki, wa ma Muhammadin, annabi bai zama ba, illa rasulun, sai dai manzo ne. Qad halat min qablihi rusulu, haƙiƙa an aiko manzanni kafin shi. Afa in mata, in kuka ce ya mutu, au qutilan qalabtum, ko aka yaƙe shi kuka juya baya, ala aqabikum, a bisa wuyayenku. Wa man yanqalib, wanda ya juya baya, ala aqibai, a bisa wuyayen shi, falan yadirrillaha shay'an, bai cuci Allah da komai ba. Wasa yajzillahu shakirina, da sanan Allah zai saka masu gode mishi. A darasin rabi wa salasun, darasi na 34, shama'iluhu wa sifatuhu wa mu'jizatuhu, dattakon shi Da siffan shi da mu'ujizozinsa. Ittasafa sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya siffantu bi jami'i sifatil kamali, da dukkan siffan kamala alhamidata, abin godiya. Fa kana ashaddin nasu haya'an, ya kasance mafi tsanani ga mutane kunya, wato shi annabi mai jin kunya. Wa aksaruhum adaban, mafi yawan shi da ladibba, wato mai ladabi ne. Washtahara baina qaumihi, ya shahara tsakanin mutanen shi, bin nazahati, da kawai ciwon ƙarami da karamci, wazzaka'i, da tsarkakewa, wattawalu, da ƙasƙan da kai, aminan, amintacce, wafiyan, mai cikawa, afifan sifatu, mai sauwaƙewa ga siffan shi. Kana a hassanan nasi wulƙa, ya kasance mafi kyawun mutane, mai kyakkyawan ɗabi'a. Jamilar surati, mai kyakkyawan sura, abyalan launi mushraban, mai farin launi abin cuɗanyawa, bihumratin, da jajjajajja, ajal ainaini, mai jan idanu, mai farin idanu, mai baƙin idanu, aqnal anfi, mai saukakken hanci, asilal haddaini, mai taushin wuska, mai taushin kumatu, kassal lihiyati, mai kwantaccen gashi, a ɗayyibatu rahabal kaffaini, mai saukakken kafaɗa, taluhu alai, tana tashi a gare shi, simal waƙari, wato yana dacewa da daidai, wal haibatu, da kwarjini. Wa kanatin ra'ihati ɗayyibatu, ya kasance ƙanshin shi mai daɗi, sifatu, siffar shi, wa illam yamassa ɗiban, ko da bai sa turare ba. Ba'al mu'jizatihi, bayan sashen mu'jizan shi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya da amince Allah su tabbata a gare shi, mu'jizatuhu, mu'jizan shi, kasiratin, mai yawa, min a azamiha, mafi yawanta, alqur'ani, qur'ani, allazi a ajaza bulaga al'arabi, wanda ya gajiya da shi ga isan larabawa, wato wanda ya gajiya da su ga isan Laraba, bi fasahati, da fasahan shi. Wa min mu'jizati, akwai daga mu'jizan shi, in shiqaqul qamari, tsagewan wata, wa nab'ul ma'i, da babbugar ruwa, min baini asabi'ihi, a tsakanin yatsun shi, wata kasirin da'ami, da yawan abinci, bi barakatihi, da albarkan shi, wa du'a'i, da addu'an shi, wa shifa'ul marla, da warkar da mara lafiya, wa zawil ahati, da ma'abota mikoka. A darsa Alhamis wasu rasu, darasi na 35, zaujatuhu wa sararihi wa auladuhu, matayen shi da kuyangin shi da 'ya'yan shi. Zaujatuhu, matayen shi. Tazawwaja sallallahu alaihi wasallam, annabi tsaya da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aura mataye ihda asharata zaujatu, mata 11. Aw ula, wannan na farkon su, Hadijatu bintu Huwailid, Hadijatu 'yar Huwailid. Wata zawwaja ba'ada, ya aura bayan ta, asharata niswatin, mata 10. Wa wunna Aisha, su ne Aisha binta Abubakar, 'yar Abubakar, wa Hafsatu binti Umar, da Hafsatu 'yar Umar, wa Ummu Salama, da Ummu Salama, wa Saudatu binti Zam'ata, da Saudatu 'yar Zam'ata, wa Zainab binti Jahash, da Zainab 'yar Jahash, wa Maimunatu bintul Harisi, da Maimunatu 'yar Harisi, wa Safiyatu binti Huyayyi, da Safiyatu 'yar Huyayyi. Wa mata indahu, ta mutu nan gare shi, isnatani, suna su biyu, Hadijatu, Hadija, wa Zainabu, da Zainabu bintu Huzaimata, 'yar Huzaimata. Wa tuwaffa an tis'al baqiyati, sauran sun rasu suna sauran su tara. Sararihi, kuyangin shi, Fa arba'un huɗu, Mariyatul Qibdiyya, Mariyatul Qibdiyya, wa Raihanatul Qibdiyya, da Raihanatul Qibdiyya, wa wahidatin da ɗaya, wahabat halahu, wacce ta ba da kanta a gare shi, Zainab binti Jahsh, Zainab ‘'yar Jahash. Wa rabi'atu na huɗu, asabaha ya same ta min ba'al sibihi, daga sashen yaranta. Auladu alaihi salatu wassalam, ‘'ya'yan annabi tsiya da aminci Allah su tabbata a gare shi, abna'uhu sallallahu alaihi wasallam salasatin, ‘'ya'yan shi maza su uku, Qasim, Ibrahim wa Abdullahi, wa banatuhu arba'un, matan shi huɗu, Zainabu wa Ruqayyatu wa Ummu Kulsum wa Fadimatu kulluhum, dukkan su min Hadijatun, daga Hadija ne, illa Ibrahimu, sai dai banda Ibrahim. Wato shi Ibrahim ɗan Mariyatul Qibdiyya ne. Famin Mariyatul Qibdiyyatu, daga Mariyatul Qibdiyya ne, allati ahadaha ilaihi al-Muqawqisu, ita ce wacce sarkin Muqawqisu ya ba da ita zuwa gare shi. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum yan uwa, a nan ne muka zo muku ƙarshen wannan littafi a nasira kenan. Amma insha Allahu rabbi, da lokacin da Allahu tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko, za mu kawo muku ci gaban wannan littafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah.